Maganarta. Waye yanka arewar? Turawan mulkin mallaka ne, kuma sun yi ne don convenience na governance a wancan lokaci. Now sai aka zo aka ga cewa wannan ukun baya ba da convenience na governance, saboda haka sai aka zo aka yanka, aka mayar da shi 12. Ko ba haka ba ne? Lokacin General Gowon aka koma jiha tara kai, aka mayar da shi tara, aka dawo aka mayar da shi 12, aka dawo aka mayar da shi, har aka zo aka yi 30. Amma har yanzu muna da hangover na wancan yankawar da Turawa suka yi, yana neman ya hana mu ci gaba. Da kayi magana sai 'yan kudu su ce a raba, a'a, a yi restructuring ake cewa ko me restructuring, a sake fasali. To aje a yi ta yi in ba a cire wannan mayan ba, domin idan mutum ya cuci Najeriya sai a fake da cewa ɗan arewa ne, kar sai 'yan arewa su goyi bayan shi bayan ya cuci Najeriya, ko kuma ɗan kudu sai 'yan kudu su goyi bayan shi bayan ya cuci Najeriya. Na biyu, ƙabilanci. Idan ba mu cire wannan ƙabilancin a ƙasar nan ba, ƙasar ba za ta gyaru ba, saboda kowa ya tashi zaluntanmu sai ya ce wai ai shi Bahaushe ne. Ha? Kowa ya tashi zaluntanmu sai ya ce ai shi Bahaushe ne, bayan kuma ya cuce mu, ya haɗa da Bahaushe da Inyamuri da Berebe ya cuta, amma shi kenan sai ya zo ya makale a jikin Hausawa, wai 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 don shi Bahaushe ne. Kana Bahaushen ka cuce mu. Wai kar mu tona wa junan mu asiri. Ta ina muka zama juna ɗaya da mugu? Ni ba juna ta bace mugu, wallahi. Duk wanda yake mugu mai cutar Najeriya, wallahi ni ba juna ta ba ne, ba mu haɗu da shi ba, ba abin da ya haɗa mu da shi. Wannan yare da kaga ina yi, ban sanya aka yi na fara yin shi ba. Haka Allah ya halicce ni da shi, bai bambanta, bai fidda ni daga mutum ba. Kuma mutum shine wanda baya cutar mutane. Na uku shine addini. Sai mutum ya ta cutan mutane, sai a je coci a kare shi, ko kuma a zo masallaci a ce ai shi musulmi ne. Yana musulmin ya cuce mu. Ku fito mu yi adalci ma ƙasarmu domin mu zauna lafiya. Shine abin da zai gyara Najeriya. In ba haka ba, kuma ku gane, ina gaya maka kai musulmi ka gane, idan aka ce za a yi maganar addini a Najeriya, za a sa addini ya zama shine shinga, ko yare ya zama shine shinge, ko wani abu ya zama shi ɓangare ya zama shine shinge, kullum mu ake cuta. Zan ma misali ɗaya tak. Abin da Kirista zai faɗa a coci, fasto zai faɗa a coci a Najeriyance, ya je ya kwanta a gidansa, liman bai isa ya faɗa ba. Ka lura da wannan, ka lura da wannan da kyau. Ba abin da ba sa faɗa a coci inda ya shafi Najeriya, amma liman bai isa ya faɗa ba. Yana faɗa za ka ji an ce 'yan kwamiti ko wane ne sun kira shi. Ka lura da cewa maganar ƙasar nan yanzu an fara ma ƙoƙarin a ce ma maganan ma wai a tausaya maka dan kana ɗan arewa ma an kusa a daina ta. Shine maganan me sunan rabon makami a ƙasa yake? Eh? Quota system ko? Federal character. Ba mataimakin shugaban ƙasa ya fara cewa babu ba? Ya fara cewa a cire? Ko ba haka ba ne? Daman dan suwa aka yi. Daman dan suwa aka yi. Dan ragwage aka yi. Mu tashi mu farka, mu gane fa cewa ƙasar nan za mu koma mu zama bayin bayi, ba ma bayi ba, bayin bayi za mu zama a ƙasar nan idan ba mu waye ba. Don yanzu mun riga mun zama bayi a ƙasar nan. Mu ne ake kashe mu, Mu ne ake sace mu, ake garkuwa da mu, mu ne ake kaza da kaza da kaza. To mu farka, sai mu gyara abin da muka ɓata da kanmu. Sai ce innaman najwa minash shaitan.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Innaman najwa minash shaitan, meeting kawai, secret meetings, tattaunawa da ake yi wacce ba ake yin ta akan sabon Allah da ƙetare iyaka, minash shaitan, daga shaitan take. Malamai sun yi ta tattauna dalilin saukar wannan aya. Ana ganin cewa waɗanda ba muminai ba ne suke warewa su yi mitin, idan suka ga muminai sai su dinga yin kaman suna kallon su, kaman suna abin nan don su tsorata su ko don wani abin da ya kama da wannan. Amma al'ibra, abin da ake lura da shi shine lafazin ya game kome. Ana nufin kawai duk wani mitin da ba na taimako ba, ba na gina bil'adama ba, ba na ci gaban ƙasa ba, mitin na yaya za a yi a cutar da al'umma, to mina shedan, daga shedan yake. In baka sani ba, yanzu maganan nan da muke yi, meetings meetings fa sun yi nisa akan 2023. An yi nisa a Najeriya akan maganan 2023, in kai baka sani ba. Ana nan ana shirya ya za a yi da kai nan da 2023. An gama wannan kwata ɗin, wannan 2020 kake ciki kai, to su suna 2023. Kuma ba suna mitin ɗin ya za su yi su karɓi mulki 2023 dan kai ba ne. In kana wannan mafarkin ma ka daina. Wai za a yi mulkin ku. Mulkin suwa? Ban ji ba, me kace? Mulkin ku? Allah ya sauke maka. Ai kai mulkin ku yana can, an gama da shi. Mulkin su ne, ko ka gane ko kar ka gane, wannan duk matsalar ka ce. Maganan ai mulki dan talaka bata taso ba. Talaka ya waye kawai, ya tashi ya nemi na abin hannunsa, shine gaskiyar magana. Hasan ai yanzu za a yi gwamnatinmu ta talakawa. Ka taɓa ganin talaka ya yi gwamnati? Kai ka taɓa gani? A ina? Ai ma an taɓa yin mulkin talaka, to tun lokacin su Umar ɗan Kaɗɗabi ne, wanda yake tunanin idan akuya ta yi tuntuɓe ya samu matsala. Tun lokacin irin su Umar ɗan Abdulaziz ne, wanda yake tunanin ya kamata shugaban ƙasa ya sa riga irin ta talakawa, wanda yake tunanin cewa ya kamata gidan shugaban ƙasa a gari kar ya fi na kowane talaka, wanda yake tunanin cewa tunda ya zama shugaban ƙasa, to duk dukiyar da take gidansa a mayar da ita baitulmali, ya dawo talaka daidai da kowa. Irin wayannan ne suke yin gwamnatin talakawa. Amma yanzu yayin manni ake yi da dala da kuɗin ƙasa a auren shugabanni, yayin da ake yi kenan yanzu. In na yi ƙarya, ka je ka tambayi YouTube videos ɗin, suna nan. Magana ce ta gaskiya. Talaka, ka tashi ka waye, ka nemi abin kanka, ka yi kishin ƙasa, ka yi zaɓe ranar zaɓe domin sauke haƙƙinka na ɗan ƙasa. Ka duba wani wanda kake ganin watakila zai ɗan iya yin wani abu. Kuma kar ka tsaya kana yaudarar kanka wai Najeriya tana buƙatar mai gaskiya. A'a, an wuce nan, ba wannan maganar ake ba. Magana ce ta ana buƙatar mai jan ido, mai jan ido wanda zai iya karya kowa idan bai baka haƙƙinka ba. Dan kawai wai yana da gaskiya ba zai ɗebi kuɗin ƙasa ba, wannan ai bai ishe ka ba. Ai daman kuɗin ba a hannunsa suke ba, haka shi ba maganar ya ɗiba ake magana ba.
Maganar in ya ba da ajiya ba za a kwashe ba, maganar da ake kenan. Maganar in an kwasa zai iya kama wanda ya kwashe, maganar da ake kenan. Ba maganan wai zai naɗa wanda zai taimake ka ya sa maka da tsaro ake ba. Magana ce ta cewa idan an kasa baka tsaro, zai kamo wanda ya kasa baka tsaron. Maganar da ake yi kenan. Su kwa sun riga sun wuce nan, sun san me suke so a ƙasa, har suna tunanin 2023 za a ba wa wane ko wane ko wane, har sun jera sunan wayanda za su ba wa. Kai kuma in suka ɗauko ɗaya, sun san kiɗan da za su maka, da yake kai baka da ajanda, da sun gama zaɓowa sun san irin kiɗan da za su maka, ka yi irin wannan rawan. Duk wanda suka ɗauko suna da slogan ɗin da za su jefa maka, ka yi wannan rawan. Da ka sa ƙa'ida, ka san me kake nema a ƙasar. Me yasa shaiɗan yake kira su je su yi irin mitin na cutar da al'umma? Ba duk mitin ne da ake yi na cutar da al'umma ba. Waɗanda suke da ajanda, in akwai su, ni ban sani ba ko babu ko akwai, amma dai mafi yawa waɗanda suke mitin akan 2023 ba Najeriya ce ajandarsu ba. Wasu suna yi ne ya za su yi su ko a ba su mulki ko su raba ƙasa. Wasu suna yi ne to yanzu ya za a yi kar mulkin ya fita daga hannunmu. Wasu suna yi ne yaya za a yi in an yi mulkin su samu ministoci guda kaza. Kowa da irin manufarsa. To amma bari mu ɗauki manufa ɗaya: ko a ba mu mulki ko a raba ƙasa. Bari mu ɗauki wannan manufar in akwai masu ita, kuma na san wallahi akwai. Wai wa yake tsoron a raba Najeriya ne? Ka san wanda yake tsoron a raba Najeriya? Ɗan Arewa shi yake tsoron a raba Najeriya, domin shi ne bai shirya ba. In ka ji ɗan Arewa yana cewa a raba mana, to ka lura da shi da kyau, ka kalle shi da kyau, za ka ga cewa in an raban ma bai san ina ne iyakar arewar ba. In aka ce mar zo za a raba ɗin, zo ka nuna mana ina ne iyakar arewan, bai ma sani ba shi. Amma duk wanda ya san abin da yake yi a Arewa ya san Arewa ce bata shirya ba. Ka san in ka samu typical ɗan Arewa, in aka ce a raba Najeriya, sai ce a raba mana, ba mu muke da tumatir da albasa ba? Kaji wai su suke da tumatir da albasa wanda ba za su iya protecting ba. Noman shinkafa ya nuna maka cewa noman ma da muke cewa muna da shi, ba mu da shi. Bari ma misali da wani abu. A jihar Niger kaɗai, ambaliyar ruwa, natural disaster, ta shafe sama da kadada miliyan 1. Duk da babu ma statistics har yanzu a gwamnatance, ba a san iya kadadar da ruwa ya shafe na shinkafa ba, amma a jihar Niger kawai sama da kadada miliyan 1 ruwa ya tafi da shi. Amma a sani na har yau babu wata ƙwaƙƙwarar magana ma da aka yi a gwamnatance, ni a sani na. In akwai, da Allah ku gaya mun ƙwaƙƙwarar magana. Bayan manoman nan mafiya yawa daga cikinsu bashi suka ci suka yi wannan noman. Da a ce ba 'yan Arewa ba ne, ka san abin da zai faru? Da yanzu an cika jaridun ƙasar nan da cewa a yafe musu, gwamnati dole ne ta yafe musu. Da ba 'yan Arewa ba ne, wallahi in 'yan wasu waje ne aka ce sun ci bashin gwamnati, bala'i ya afka musu, to da yanzu ka ji maganganu ana ta cewa a yafe musu, ai ba su suka jawo ba, ai natural disaster ne, ai haƙƙin, ai noman da suke yi sadaukarwa ne ga gwamnati, da haka gwamnati ta yafe musu. Amma ka ji irin wayannan kiraye-kirayen sun fito? Akwai wanda ya ji? Saboda me? Saboda 'yan arewa ne. Allah ya sauke. Da haka ku tashi ku farka 'yan arewa. Mu ba ma buƙatan a ɗauki haƙƙin wani a baku. Shi yasa muke cewa ku farka ku ƙwaci kanku da kanku. Duniya kokuwa ce. Ni ina goyon bayan a cire duk wani abin da yake za a baka a Najeriya don kana ɓangare kaza ko don kana ɓangare kaza, duk a cire shi. A fara cire maganar indigene kafin a cire maganar character commission. A daina maganar indigenship a Najeriya. Kawai a zo a yi gwagwarmaya, ɗan Najeriya mai ƙarfi ya kwata. Ina nufin in za a ɗauki aikin gwamnati, in ka ƙware a baka. Wannan shi zai sa mu tashi tsaye, mu daina baccin da muke yi. Za ka je ka nemi, in ka isa ka tashi kana Bahaushe ba Kano, ka je Enugu ka tsaya takarar gwamna. Idan ka isa ka taso daga Ondo ka zo ka tsaya a Kano takarar gwamna. Amma yadda Najeriyar haka, haka Amerika take, in baka sani ba. Inda babu irin wannan a Amerika, da wayannan Bushawa biyu ba za su yi shugabanci a ɗan lokaci kaɗan ba. Da Obama bai isa ya tsaya takara a Amerika ba, da Trump bai isa ya tsaya takara a Amerika ba. In ana so a ci gaba a ƙasar nan kenan, in ana so a taimaki talaka kenan, ya tashi ya farka ya daina wannan mafarkin. Amma yanzu kana zuwa, su suna iya tasowa su zo arewa su miƙe ƙafarsu. Ka je ka tambayi ɗan arewa, ya kewaya maka arewa, ya samo maka a ko'ina a cikin arewa inda ɗan kudu yake kwana a waje. Za ka samu? Akwai? Ka taɓa jin labari? To ka dawo kuma nan a cikin arewan ma, ka zo ka cikin garin Abuja, ai tana arewa ko? To duk inda ka ga mai kwana a waje, wane ne? To me arewar ta maka kenan? Balle Najeriya. So da ka tashi tsaye ka zama mutum kawai. Allah ya sa mu dace. To idan kun fahimci abin da ake faɗa, mitin da ake yi wanda ba na ‘yanta bil'adama ba, wanda ba na taimakon ɗan adam ba, to daga shaiɗan yake, amma yana yi ne don ya cutar da masu imani. Walaisa bidarrihim shay'an, amma ba zai iya cutar da su da komai ba illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Amma ka lura da wa ake magana tukun, an ce waɗanda suka yi imani. Ruwanka kuma ka ce mu ne ai. Ha? Sai ka gane kuma cewa imani fa ba abin nan bace, ba al'ada bace, ba yare ba ne, ba ɓangaranci ba ne, balle ka ce ku ne. Tsari ne, sai kana kan shi ka zama mumini. Ai yanzu abin da ya bayyana a duniya shine ƙaryar imani ya kamata a rufe ta kawai, a dawo a lalubi ina imanin gaskiya yake, ina masu imanin gaskiya suke. Ku ne waɗanda Allah zai kare ku. Ruwanka ka ce ku ne, ba ruwana, ni ban isa in yi screening ba, amma shi Allah yana screening. Illa bi iznillah, sai da izinin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai su dogara ga Allah. Kar ka dogara ga komai. Ai abin da yasa kaga mun zauna lafiya kenan. Ba dan da Allah muka dogara ba, da lokacin corona ɗin nan da mun gane kuranmu. Allah ya taimake mu, ga Allah muka dogara. Sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشروا فانشروا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير.
Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan kira ne na gaya maka ɗazu ko har na ce maka guda 89 ne a cikin Alƙur'ani, har na gaya maka akwai littafi ma da aka yi akan haka, har na gaya maka cewa in an ce ya ayyuhal ladhina amanu to ka yi ƙoƙari ka shiga don ka ɗauki saƙon. To saƙon da ke cikin wannan aya wato ci gaba ne akan saƙon baya. Bayan an gaya muku irin yadda ya kamata a samu subject matter na meeting, topic, agenda na meeting, bayan an gaya muku yaya ajandar meeting ta kamata ta kasance, to yanzu sai ake so kuma a gaya muku tsarin zaman meeting ɗin. Yanda ya kamata a zauna a wajen meeting. Ya kamata a ce zaman yana da tsari. Ha? Malamai sun ce dalilin saukar wannan aya shine ana samun cunkoso a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutane na ƙoƙarin sai sun matsa kusa da shi. To sai ya zama ga wasu sun zo daga baya waɗanda ya kamata a ce sun zo kusa da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi sallama saboda buƙatarsu. To amma wasu sun riga sun yi sauri sun tattare. Sai aka ce idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Ni ba haka nake karantawa ba, fil majlisi nake karantawa, saboda ni ka san warshu nake yi. Kar ka tambaye ni dogon dalili. Dalili na shine kakana ita yi. Ka san mu wani lokacin Orthodox ne mu, ba ma karɓan canji. Wani lokacin kuma sai ka ga mun zama controversial. Kowa eh ko kuma Hafsu nake koya muku, ai dan ita na ga tafi sauƙi a gare ku. Ku na zamani ne, mu kuma na da ne. Ka fahimta? Wato babban abu shine kar ka canja abin da yake yana da asali. Ai yana daga cikin kurakuran da masu gyara, masu wa'azi da suka zo, ba na so in faɗi sunan ƙungiya ko malami, amma masu wa'azi da suka zo, yana daga cikin kurakuran da suka yi neman kawar da abin da yake da asali. Ba zai yiwu ba. In abu yana da asali, ka bar shi yana da asali. In akwai kuskure a ciki, to ɗauko kuskuren ka gyara. Mu da aka ce mana za a ɗaga mu daga warshi, sai muka ce tana da ba ta da asali ne, annabi bai yi ba. Aka ce annabi ya yi, amma an ɓata ta yi. Muka ce to mu abanmu a kai tun da annabi ya yi, za mu nemo ina ne ɓatawan yake, ina gyaran yake. Sai muka gane cewa ba a cewa warheya walleli za su je ya ma wadda aka rabbuka wa ma qaleya wala lakiratu khairu laka min aluleya, ba a faɗin haka. Amma daidai ne manzon Allah ya ce wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala lakhiratu khairul laka min alula. Mun ji wannan haka aka ce malamai, to sai muka ce to a koya mana wannan din, kar a raba mu da wanda kakanninmu ya yi. Ina fata ana fahimta. Wannan shine haka ake gyara. Amma ka zo ka ɗebi, ka yi ɗiban karan mahaukaciya da daidai da ba daidai ba, duk ka ce duk ba daidai ba ne, to shine ba mu yarda da shi ba. To sai aka ce idza qila lakum tafassahu fil majlisi, in an ce ku matsa a wurin zama, Fafsahu yafsahillahu lakum. To ku matsa, Allah zai matsa muku, zai buɗa muku kuma. Ku matsa, Allah zai buɗa muku. Karka ce, a ni ba zan tashi ba, ni ba zan matsa ba. Karka faɗi haka. Ashe wannan ya nuna kenan a samu tsari a majalisa, a wurin zama, ba matsala ba ce. Sai ya zama mafi sauƙi shine a samu reserve a wajen zama, a samu lamba ko sanin adadin mutum nawa ne za su zo wurin zama, a ajiye kujera iya adadin mutanen. Sannan a ce nan wurin zaman wane ne, nan wurin zaman su wane ne, nan reserve ne. A samu ushers waɗanda za su dinga raka mutum zuwa gurin da ya dace da shi da ya zo waje. Wannan ya dace da karantarwar Ƙur'ani kenan. Ina fata ana fahimta. Kar ka zo ka ce wannan ai zama, ai wannan taron Yahudawa ne, ya za a ce wai an ware high table? To wannan an ce idza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahu Allahu lakum wa idza qila anshuzu, in an ce ma ku tashi, ba wurin zaman ku ba ne nan, ba irin ku ba ne suke zama a nan, fanshuzu, ku tashi. Yarfa'illahu allazina amanu minkum, Allah yana ɗaga masu imani. Wani ya fi ka imani, saboda haka in an zo masallaci a nan zai zauna kusa da liman, saboda yana da imani ba irin naka ba. Ce a ai menene inna akramakum indallahi atqakum, to kai atka din ne? Alaga ta wala.
A zuciya yake.
Imani a zuciya yake. To ai akwai aikin ƙwarai kuma a sarari yake. Yi ƙoƙari kai ma ka zama mai aikin kwaran mana. Alaga ta malam, karka ce wai duk ɗaya muke a wajen Allah, saboda haka yanzu ma a duniya dole mu zama ɗaya. A'a, ba za mu ja da kai ba in na ce babanka ya girme ka. Duk kuma wanda bai yadda baban shi ya girme shi ba, to daman karatun duk da ake yi ba da shi ake ba, ya tafi abin shi. Shi daman sunan shi matsala, wanda bai gane baban shi ya girme shi ba. Ko akwai wanda zai ce min bai yadda baban shi ya girme shi ba? To sai aka zo wajen taro, sai aka ce ga kujera guda ɗaya babbar kujera, ɗaya ƙarama. Sai aka ce babanka zai zauna a babbar kujera, kai ka zauna a ƙaramar kujera. Ka ce a ai duk ɗaya muke a wajen Allah. Alaga ta wala, kana da hankali kuwa? Da kai da baban naka duk ɗaya kuke, to me yasa bai kawo ku duniya rana ɗaya ba? Can wajen Allah in an je, sai an je gaban shi ne zai ware ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Amma a masallaci in an zo gaban shi, manzon Allah ya ce wal yalini minkum ulul ahlami wan nuha, waɗanda za su zama bayana, in ji manzon Allah, a masallaci in na zo, waɗanda za su zama bayana, to ya zama ulul ahlami ne, ya zama balagaggu ne, kar ku kawo min yara ƙanana. Wannuha, da waɗanda suke da zurfin hankali. Saboda haka malamai su za su zo sahun gaba, da kuma waɗanda suka yi kama da su, waɗanda suka san duniya, waɗanda in an ce gulob ya mutu za su canja. Alaga ta'ala, ba wanda zai ɗauke gulob ɗin ba. Allah ya sa mu gama lafiya. Eh, kaza wani lokaci ana ɗan abin da ya fi. Don an ce ku tashi, ku tashi, yarfa'illahu allazina amanu, Allah zai ɗaga waɗanda suka yi imani. Kai ƙoƙari ka zama kana da alamar imani a zahiri. Aikin ƙwarai mu shine imani a zahiri. Shine maganar Umar da ya ce inna na'malu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu muna aiki da zahiri ne, wanda ya fi yin aiki to shine. Wallazina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su ilimi, kuma waɗanda aka ba su ilimi, Allah zai ɗaga musu darajat, matakai matakai, ba mataki ɗaya ba ne ma malaman. Wani malamin ya fi wani malamin. Yau in wani malamin ya shigo sai in saukan ce yi karatu, ni ban iya ba, dan malami na ne. Ka fahimta?
Karka ce wai dan ka ganna a Abuja ina wa'azi ana sawa a talabishin da rediyo, karka ɗauka ban da malami. Ina da malamai. In na dinga ƙirga ma malamai na a ƙasar nan, za ka yi mamakin su, waɗanda really na yi karatu a wajensu. Ba haka kawai ka gana zo ina ta abin nan ba, da ka nake yi ba, karantar da ni aka yi. Ko kana so in gaya ma wasu daga cikin malamai na? Ha? Bari in ɗan gaya ma kaɗan daga ciki. Daga cikin malamai na waɗanda na yi karatu da su a gabansu, akwai Malam Baban Makaranta. Da yawa ba su san shi ba, malami na ne wanda ya karantar da ni karatun allo. Amma ba shi kaɗai ne ba, kafin shi na yi karatu a gidan Malam Tijjani. Har yanzu gidan yana nan ana karatu a layin Baban Anya a Jos. Sannan na yi karatun allo a wajen Malam Na Rogo, shi kam yanzu ma babu shi. Da yawa wayannan da na faɗa dukansu ba wanda yake da rai. Sannan na yi karatun haya Islamic a Sarkin Mangu. Har yanzu malamanmu da suka karantar da mu, irin su Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir, irin su Sheikh Alhassan Sa'id Adam, suna nan. Akwai malamai na waɗanda na ƙaru da karatunsu ko na zauna a gaban karatunsu, irin su Malam Ismaila Idris. Akwai malamai waɗanda na yi karatun fikihu a wajensu. Akwai wani malami na da na karanta muktasar a gaban shi, ana ce da shi Malam Muhammadu Rano, kuturu ne, bai da yatsa, amma haka za mu je mu zauna a gaban shi ya dinga kwance mana muktasar. So karatu in kana so, akwai malamai sama da wasu, sama da wasu suke, ba daidai suke ba. Shi yasa kaga muna da zaure kullum da safe. In ka zo gidana za ga ana karatun zaure. In fito in zauna a ja baki in fasa. Allah ya sa mu dace. Wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Yau ban ji motsin ladan ba, ko karatun ba irin na lokaci ba ne yau. Kaza akwai karatun da an fara zai ce lokaci ya yi.